Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci. Ga wani sabon airdrop da ake claiming ɗinsa a Binance, wanda kamar yadda kuke gani zan ajiye muku link ɗin a cikin description da kuma comment na wannan bidiyon da kuma cikin groups ɗinmu na Telegram da na Facebook da na WhatsApp. Insha Allahu duk zan ajiye muku link ɗin, wanda idan mutum ya shiga cikin wato Binance ɗinsa ya buɗe mai kamar haka, sai mutum ya shiga wallet. So bayan mutum ya shiga wallet, sai ya taɓa gurin nan da aka rubuta deposit, sai mutum ya shiga. So a nan sama wajen searching, sai mutum ya yi searching ɗin coins ɗin sunansa YFI. Sai mutum ya rubuta haka YFI. So kun ga ga coins ɗin nan ya yi appearing. So wannan shine coins ɗin da ake ba da airdrop ɗin nasa. So da ka taɓa shi haka, so zai nuna ma network, gashi nan BNB Smart Chain da kuma BNB Beacon Chain da kuma Ethereum. Sai mutum ya zaɓi wannan na farkon, gashi nan wannan da aka rubuta BEP20 kenan, sai mutum ya zaɓe shi. So gashi nan na zaɓe shi, sai mutum ya yi copy address yanda kowa ya sani nan ake taɓawa. Shikenan, gashi nan na taɓa na copy address ɗin. So sai mutum ya je ya shiga link ɗin. Already ni na riga na shiga, zan ajiye muku link ɗin airdrop ɗin. So gashi nan, bayan mutum ya shiga link ɗin ya buɗe mai kamar haka, za ku ga sun ma kusa gamawa. So amma masu rabo na san za su samu. So ga guri nan da aka rubuta wato airdrop nan gurin, to kawai sai mutum ya taɓa gurin. So zai kawo ku nan gurin, gashi nan binary chain airdrop. Kawai sai mutum, za ku ga an ce "Input your BEP20 wallet address". Kawai sai mutum ya pasting ɗin wannan address ɗin da ya kwafo na BEP20, kawai sai mutum ya taɓa wajen submit. Gashi nan Beacon to binary chain, shikenan. Bayan mutum ya yi haka, shikenan, mutum ya riga ya yi claiming ɗin nasa, sai kuma mutum ya jira in suka releasing zai gani a can. So ga shi nan inda mutum zai ga referral code ɗinsa da referral link ɗinsa duk a nan. Mutum zai iya gayyatar mutane sabida mutum ya samu ƙarin a nasa. So haka ake claiming na wannan airdrop mai suna YFI. So Allah ya bamu sa'a, mun gode.